Ana wata ga wata bayan juyin mulki da aka yi a ƙasar Nijar, ƙasar Gabon ma ta biyo baya, a inda suka wayi gari da wato ainihin juyin mulki da sojojin ƙasar suka yi wa gwamnatin ƙasar. A yanzu haka mutanen ƙasar sun fito suna nuna jin daɗinsu da kuma goyon bayansu game da wannan juyin mulki da aka yi. A yana mutane suke cewa shi shugaban nan ya jima akan mulki, kuma ƙasan ba ta da yawa, na daga cikin ƙasashe da suke da wato ainihin ƙarancin yawan mutane a Afirka, wanda ake lissafa cewa mutanen ƙasar duka ba su kimaninsa bai wuce miliyan 2 da wani abu ba. Amma tare da haka kuma ƙasar Allah ya mata arziki, amma tare da haka ƙasar tana cikin mawuyacin hali na talauci. A yayin da shugaban ƙasan an ce tun wato tun shekara ta 2009 yake wato ainihin mulkar ƙasar har zuwa yanzu, wanda aka wayi gari yau wato ainihin aka ji labarin cewa sojojin sun kifar da mulkin wato ainihin ƙasar. A yanzu haka wannan mulki na hannun sojoji. In ba ku manta ba, a jima da wato ainihin juyin mulkin Nijar ba, wanda ake ganin cewa ƙungiyar ECOWAS ta matsa wa ƙasar Nijar ganin cewa ta dawo da tsohon shugaban ƙasar da aka hambarar, wanda hakan barazana ne wato ga dimokuraɗiyya a faɗin wato ainihin Afirka baki ɗaya. Bayan wakanar haka ne mutane suke ganin cewa lalle idan ba a ɗau mataki ba, to juyin mulki zai ci gaba da zagaya ƙasashe ƙasashe. Wasu na nuna cewa, wasu kuma suna bayyana ra'ayinsu a matsayin cewa ko shakka babu wannan juyin mulki da aka yi alama ne da yake nuna mutane sun fara sanin 'yancin kansu kuma sun fara wayewa, sannan sun fara gajiya da mulkin kama karya da ake musu da sunan demokuraɗiyya. Mutane da dama suna tofa albarkacin bakin su, a inda su suka bayyana, sojojin ƙasar suka bayyana wato ainihin aniyarsu na wato ainihin karɓan wato ainihin mulkin ƙasar, wanda suka tabbatar da cewa sun hamɓarar da wato ainihin gwamnatin ƙasar. Yanzu haka dai mutane da dama suna goyon bayan wannan juyin mulki. Mutane da dama suna zaton cewa, suna tsammanin irin wannan juyin mulkin ya faru a Najeriya, amma sai dai wani mai hasashe ya hasashe, ya yi wani rubutu a inda yake nuna cewa akwai kuskure matuƙa game da abin da ya shafi fatan juyin mulki a Najeriya, domin ba mu san abin da zai je kai kuma ba. A inda yake cewa kuskuren da mutane ke akan juyin mulki, yake cewa da farko dai mutane sun sani cewa ita ƙasar Gabon wanda aka yi wa juyin mulki a yau ba ta cikin ƙasashen wato da suke cikin ƙungiyar, wato tana cikin Afirka ta Tsakiya ne, wato Central Africa, ba West Africa ba. Na biyu kuma, ƙasar Gabon ko jihar Yobe ta kai mutane ba, saboda adadin mutanen ƙasar gabaki ɗayansu an kiyasta su akan kimanin miliyan 2 ne da 'yan tsirare. Na uku, ƙasar Gabon Allah ya mata arziki, amma kuma duk da cewa mutanenta kaɗan ne, suna cikin jerin ƙasashen mafiya a talauci a duniya, domin kuwa mutane suna cikin ƙangi da muguwar talauci. Sannan kuma na huɗu, shi wannan shugaban da aka yi hambarar tun a 2009 yake mulkar su, bayan mahaifinsa ya mulki ƙasar na shekara 41. A tarihi ya nuna cewa tun da ƙasar ta sami 'yanci kanta a shekara ta 1960, mutum uku ne kawai suka mulke ta. Mafi muni shine zaɓen da aka gudanar kwanan nan, wanda shugaban ƙasar ya zarce karo na wato ainihin bakwai. An yi shi ne bisa tsananin zalunci, saboda har yanar gizo da masu saka ido na ƙasashen duniya aka hana shigowa ƙasar domin sa ido akan zaɓen da aka gudanar. To idan ka duba wa'annan dalilan, za ka gane cewa ƙasar tana da buƙatar samun canji. Amma kuskure ne babban mutum ya tunanin cewa ya kamata mulki wato ainihin jin mulki ya faɗo Najeriya. Wannan shine ra'ayin wannan matashi game da abin da ya wakana na wato ainihin wato juyin mulki a ƙasar Gabon. A gefe guda kuma, wani malami ana ce mai Sheikh Zamfari ya saki zazzafan sako game da wannan juyin mulki, a inda yake wasu jawabai wanda za ku ji daga bakinsa yanzu.
Na taɓa zo muku da bayani akan abin da shafi matsalolin juyin mulki. Juyin mulki, juyin mulki, juyin mulki. An yi juyin mulki a Nijar, aka zo aka fara abubuwa dai ga sunan, ba abin za mu ciya sai dai mu ce Allah subhanahu ta'ala ya muna magani, kar Allah ya jarabe mu da fitina da za ta a yaƙi. Mu a tsarin mu na Ahlus Sunna wal Jama'a, ba magana batun yaƙi ba, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da nassin hadisi ya ce kada mu roƙi Allah yaƙi, kuma kada mu yi fatar yaƙi, ba yaƙi ba, hatta yajin aiki, yajin aiki, zanga-zanga, tawaye, bore, duka ba mu buƙata, ballantana juyin mulki, ballantana yaƙi. Mu ba mu goyon bayan shi albatta, albatta ba mu goyon bayan shi. Wannan shine aƙidan mu, kuma da wannan aƙida muke bauta ma Allah.
Yaƙi dai wannan jihadi wanda ba mutuwar ta kai gatancin jihadi a duniya, amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce la tatamannu liqa al aduwi, kada ku yi fatar haɗuwa da makiya a matsayin yaƙi don kwaɗan ku yi shahada. Ku roƙi Allah zaman lahiya, amma idan ta kama kuka haɗu to ku tsaya ba gudu ba ja da baya, ku dage. Wannan shine aqidar mu. Ba mu buƙatar hatta yajin aiki, ballantana zanga-zanga, ballantana bore, ballantana juyin mulki, ballantana yaƙi, ba mu buƙatar wannan. Wannan shine aqidar mu. Amma ƴan uwa musulmi, lokacin da aka yi juyin mulkin Nijar, kai tun lokacin ma da aka yi juyin mulkin ba, mukan yi hudubobi mu faɗaka da yan uwa cewa juyin mulki bai da alheri, yaƙe-yaƙe ba su da alheri. Amma shin shi kai juyin mulki na da asali ko ko bai da asali? Yana da sababi, yana da abin da ke kawo shi ko ko bai da? Kowa ya san akwai abu da ke kawo juyin mulki. Na farko dai akwai kadara ta Allah, sa'annan akwai asababu, akwai dalili. Idan muka kalli gwamnatoci da suka gabata, mu ɗauki tun daga gwamnatin Umawiyya, daular Umawiyya, ƙasashen ƙasar Larabawa wadda take daular Umawiyya, daular Abbasiyya, daular Usmaniyya ta Turkiya, daular Muwahhidin, Murabitin, aka zo har daular Usman dan Fodiyo, da dauloli duk da waɗanda suke an taɓa yin su sun karye, an yi su sun karye. To ku tambaya, in ba ku yi karatu ba, ku tambaya me dalilin karye waɗancan dauloli, asbabu da'afi wa asbabu inhiyari daula, asbabu dalilan rauninta da dalilan rugujewarta. Me dalili? Wallahi tallahi, babban abin da dalili daga cikin dalilai shine zaluncin shugabanni, zaluncin shugabanni, zaluncin shugabanni, zaluncin shugabanni yana daga dalilan da ke sa rugujewar daula, yana daga cikin dalilan da ke sa ainihin ya juyin mulki, yana da dalilin da ke kawo bore. Mu babu goyon bayan ko ɗaya, amma min ɗabi'atil insani, yana daga ɗabi'ar ɗan adam wanda ba wani zai zauna ya cusa mashi wani ra'ayi ba, shine ji ya ƙi jinin zalunci, kuma yana fatar wanda yake zalunci ya kau daga ainihin kujerar da yake. Yan uwa, bari in kawo wani misali. Mu ɗauki Muslim Muslim ticket, mu ɗauki kamfen na Muslim Muslim ticket, mu kalli baƙin ciki da takaici da wahalhalu da malaman addini suka sha, da 'yan uwa musulmai 'yan siyasa masu kishi suka sha, da masu kuɗi da sauran mutane, jidalin da suka yi akan maganar Muslim Muslim ticket. Ku kalla zagi, cin mutunci. Yanzu haka cikin wannan bayanin da na san wasu ya zage ni wannan tun da na ɗauko, don shi wani da ka ce Muslim Muslim ticket kamar ka damɓara masa wani mashi ne a zuciyarsa, saboda dalilai guda biyu, amma ba lokacin da faɗi wannan dalilan guda biyu ba. Yanzu na bayani ne akan dalilin juyin mulki. Ina bayani ne akan dalilin juyin mulki. Ku kalli Muslim Muslim ticket, radda aka rantsar da shugabannin nan da muka hau membarora muka ce Muslim Muslim ticket, la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi shugaban ƙasa, la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi mataimaki, muka sha zagi, muka sha Allah tsine. Alhamdulillah, Allah ya san me a cikin zuciyarmu, ba buƙatar kowa, amma yanzu lokacin jawabi ne yayi, dole in wannan jawabin. Radda aka rantsar da mutanen nan, rawa tiƙar rawan da suka yi da shugaban ƙasa da mataimakin shugaban, tiƙar rawa ta rashin kunya, tiƙar rawa ta rashin kunya, wadda shi dai in shi shugaban ƙasa dama su 'yan rawa ne, sun gaji rawa, su mutanen rawa ne. To shi mataimakin shi ma ɗan rawa ne, shi ma ya gaji rawa. In shi ainihin shugaban ƙasa matarsa kirista ce, ba ruwanta da sutura, shi mataimakin shi mata kirista ce, ba barbare ba ne. Mun san ko bare bare tun jahiliya farko ba ka ganin matar barbare da irin wannan rashin kunya. To yanzu wannan rashin kunya kadai da wannan bakin cikin kadai wanda ainihin shugabanni suka yi a ainihin murna Sun samu cin nasara ƙarƙashin Muslim Muslim ticket. Wannan kaɗai, wannan baƙin cikin kaɗai, wallahi ya isa ɗan Muslim Muslim ticket wanda aka zaga aka bari da yana da wasu manya-manyan sojoji, wallahi ya ce kai in dole ku je ku kawo da waɗancan mutane akan mulki. Na kawo misali ne kawai, yau misali ne kawai a fahimci wannan rawa kaɗai ta isa ta ci mutuncin malaman da suka wahala akan sha'anin abin da shahi Muslim Muslim ticket. An zo an rusa mutuncin malamai gaba ɗaya, an yi rawa, an yi gwatso. Haba. To mu dawo bayan ainihin an yi rawa, ku kalli irin yadda Muslim Muslim ticket suka zo suka sa suka ja muna shamatatul a'da'i, suka ja muna ainihin dariyar maƙiya, suka ja muna dariyar maƙiya. To don girman Allah, yanzu wannan kaɗai mutum ba zai gora sai Allah ya kawar da su akan gwamnati ba. Idan mutum na da wani babban soja ko wasu manyan sojoji, sai ce kai suwa ne, don Allah kawai ku kawar da mutanen nan kawai, a sake sabon lale. Wannan ina son in isar da sako cewa shi juyin mulki wa ma shugabannin na daga dalilan da ke kawo juyin mulki shine rashin adalci shugabanni. Yanzu ku kalli abin da aka yi mana fa, ku kalli abin da aka yi mana a ainihin Abuja nan, ku kalli abin da ainihin shugaban ƙasa a wajen naɗe-naɗe, ku kalli irin yadda ya juya ba addini baya, ya juya ma arewa baya. Wai yanzu a irin birnin Kano da yake da local government 40 da wani abu kila, an rasa duk wani hamshakin malami ko wani mutumin kirki da malamai suka yi a furɗin shi cewa zai iya yin abin kirki, a ɗauko, sai da a ɗauko 'yan mata. Ku kalli fa irin wannan matsala. Yanzu wannan baƙin cikin anya ba zai zauna a cikin zukatan mutane ba. Wato kenan duk wani wanda ake ganin mutumin kirki ne da za a iya kusantar da shi a gwamnati, a yi yunƙurin yin badakala ya ce bai yadda ba, kamar irin su 'yan ruwa'i, wanda su 'yan ruwa'i ba wai wani ni kuma ina magana akan 'yan ruwa'i, ba wai wani yabo ni nake bashi wanda ya kamata. Kamar irin su 'yan ruwa'i da za su yi gyara su yi ɓarna, su yi ɓarna su yi gyara, wanda za su yi ɓarna su yi gyara, ko da irin su in an rasa waɗanda su gyara ne kawai za su yi, ko irin su a zo da su, wai irin su ba yanzu shi bai cancanta a kawo shi ba, amma za a kawo mahaukaci ɗan giya. Shi yasa juyin mulki, ya ku shugabannin Najeriya, ku jira shi. Wallahi babu abin da ke maganin juyin mulki in ba adalci ba. Juyin mulki an yi tun shekara 1000 da suka wuce da ɗaruruwa, kuma ana nan ana yi, kuma ba za a fasa ba muddin shugabanni ba za su yi adalci ba. To shi ko juyin mulki wallahi tallahi ba zai kau ba. Na karanta muku aya, Allah tabaraka ta'ala faɗa cikin Alƙur'ani, ga ayan nan a cikin Suratu An-Nisa, nace muku aya ta 58 zuwa ta 59. Ta 58 ta ce: inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna nasi an tahkumu bil adli inna Allah ni'ma ya'idukum bih inna Allah kana sami'an basira. Wannan aya ita ce ta jakunan jagorori da su yi adalci, su ba da amana ga masu ita, su yi adalci, su ba da amana ga masu ita. Sannan Allah ya ce yana masu wa'azi da su yi adalci, su ba da amana. Yanzu gwamnatin Muslim Muslim ticket ta yi wa musulmi adalci, ta yi wa ta ba musulmi amana? Waɗanda aka jagoranta sun yi adalci, sun ainihin amana, sun ba da amana ga musulmi, sun yi adalci ga arewa, sun ba arewa amana. Sun sani sare arewa ta zaɓe su, Allah ne ya kai su kan mulkin nan, albarkar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, albarkar musulunci suka hau. Ko mun gode ma Allah da Allah ya bamu wannan izzat. Idan wani kirista ya isa zai yi kiristan ticket in ya isa. Izzar da muke nema Allah ya bamu, Muslim Muslim ticket ta ci. Yanzu lalacin da za a yi, su waɗanda aka jagoranta ne aka rufa musu asiri, la ilaha illallah ta yi musu aiki, ta kai su akan kujera, za su ci amananta, kuma wallahi Allah ba zai basu ba. Muna da yaƙini wallahi Allah bai bare su, wallahi Allah bai bare su.
Wallahi Allah bai bari su, amma fata mu shine Allah ya shirya su, su yi maza maza su gano. Wannan ita ce aya ta farko. Aya ta biyu, sai Allah ya ce ayi wa Allah da'a, ayi wa manzon Allah, ayi wa jagorori da'a. Allah ya haɗa da'a ga jagorori da adalcin jagorori. Abubuwa ne guda biyu. Duniya ba ta tafiya, mulki bai ɗorewa ba tare da wa'innan abubuwa guda biyu ba: da'a ga adalcin jagorori da kuma da'a ga waɗanda ake jagorantaka. In mutum ya zo ya hau mimbar ya ce a yi da'a ga jagorori ba tare da ya ja hankalin jagorori su yi adalci ba, yana ɓata ma kansa lokaci ne. Idan mutum ya zo ya ce a yi ainihin adalci ga ainihin mabiya, jagororin su yi adalci ba tare da ainihin ya ja hankalin su ko mabiya su yi da'a ga jagorori ba, shi ma ya ɓata ma kansa lokaci. Saboda haka juyin mulki, jama'a, shugabanni, kuna tsoron juyin mulki? Idan eh, to ku yi adalci ga talakawa. Ku kuma talaka, kuna tsoron musiba da sharri da juyin mulki yake jawowa ga ƙasa? Idan eh, ku yi ɗa'a ga jagorori. Mu kuma a tsarin mu musulunci, ko da jagorori ba su yi adalci ba, Allah ya ce bai da'a, saboda sharrin da ke cikin bore da ainihin tawaye ga gwamnati. Yanzu ga abin da ke faruwa a Nijar kenan. To ga Gabon, su ma sun yi. To yanzu ainihin ECOWAS sai je su kai sojoji, ECOWAS CEDEAO su je su kai sojoji a Gabon kuma. Wato abin da zai faru da ku 'yan Najeriya da ku ECOWAS, sai an waye gari duk ƙungiyar ECOWAS gaba ɗaya babu demokuraɗiyya ko guda. Ba baki nake maku ba, amma billahi la ilaha illa huwa, muddin kuka sa'a ma Qur'ani, sunna Annabi Muhammadu a wajen jagorancin ku, sai an waye gari ɗaukacin kwakwafin Afirka an rasa, babu ainihin wato shugaba na demokuraɗiyya ko ɗaya, sun koma gaba ɗaya sojoji, saboda zalunci da rashin mutunci da kuke yi. Allah ya shirya da ku, ya shirya da mu baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Wannan shine ƙarshen jawabin malam. Shin me ra'ayinku kan wannan juyin mulki da aka yi a ƙasar Gabon? Kuma me kuke fata game da wannan juyin mulki? Duk da kasantuwar mutane da dama suna tsoron mulkin soja. To amma kuwa halin da ake ciki a mulkin da ba na sojan ba, ana cikin halin ni'yasu. Musamman nan Najeriya da aka cikin wani yanayi na yunwa, mutane suna ɗanɗana kuɗarsu, kuma shugabanni ko a jikinsu. Tallafi ma da aka bayar, mutane da dama ba su samu ba, kuma wanda ma suka samu ba ma zai ishe su cinye ba bare na gobe. Ana cikin wani yanayi, dole mutane su ji cewa sun kagara su samu wato ainihin shugabanni wanda za su tausaya musu. Ana gudun mulkin soja, amma kuma mulkin da ake ciki na demokuraɗiyya mulki ne na kama karya, mutane kuma suna ɗanɗana kuɗarsu. Amma menene ra'ayin ku kan wani abin da ya wakana a wannan mulki na wannan juyin mulki da aka yi, duk da kasantuwar ƙasar Nijar tana cikin wannan hali? Mutane da dama suna nuna goyon bayan su game da wannan juyin mulki, wasu kuma suna ganin cewa bai dace ba. Shi me za ku fahimta game da wannan juyin mulki da yake faruwa a ƙasar Afirka? Shin rashin adalci ne ke faruwa, ko kuwa a'a, son tsabagen son mulki ne na ɓangarori da dama? Mutane suna ganin cewa ko shakka ba in ba a gyara ba, hakan zai ci gaba da afkuwa a ƙasar Afirka.